To, alhamdulillah, ni sunana Sa'idu Hussaini Abdullahi. Ni mutumin ƙaramar hukumar Sumaila ne a halin yanzu. To, duk a cikin wajen mahaifina ya alkawari cewa zai sa ni a makarantar boko, domin yayyena da suke zo kafin ni ba su shiga makarantar boko. To, a wancan lokacin ba za ka ɗauki yaro daga ƙauye ka kai shi birni ba misali, tunda a wannan lokacin ƙasar hakimi mu a wajenmu birni ce. To, ba za ka ɗauko yaro ka kawo shi ya ta garin baba ba, sai yana ya mallaki wayo, ya iya wayo, ya mallaki a daidai hankali, daidai gwargwado yadda zai iya yin komai da kansa. So haka ina ta shekara ta 11 ne a 1967 aka kawo ni Sumaila na shiga firamare. A shekara ta 7 akwai wani malami, malamin Arabiya mu, ganin cewa na iya Larabci daidai gwargwado ko na iya sanin haruffan Larabci, sai ya riƙa kawo min ƙananan littattafai ina ƙara basira akan harshen Larabci. Sannan kuma ya sa na je na ɗauki jarabawar makarantar koyon harshen Larabci. Mun yi wata ɗaya da rabi a makarantar koyon harshen Larabci. To, sai kuma mun je hutun sallah ƙarama a lokacin, sai jarabawa ta National Common Entrance da muka ɗauka ta fito. Sai aka bani joint instruction zuwa wata makaranta a lokacin ana cewa Bagauda Boys High School. To, mu kuma kasancewa daga ƙauye muke, cewa ita SAS makarantar jeka ka dawo ce, to waccan ko boarding ce, ta kwana ce. To, kasancewa ta da ƙauye nake, na fi son ta kwana. So haka sai na koma Bagauda Boys High School. Ni sai na je na zauna jarabawa ABU Zaria, muka zauna a nan CAS Airport Road. To, Allah dai bai kaddara na samu BUK ko kuma ABU ba. Haka sai na samu wani aiki a wani kamfani na jima. Ina zaune a ofis shi ma nan na yi wata ɗaya da rabi, sai aka bani admission cewa an ɗauke ni a wannan makaranta ana cewa Kano State Institute for Higher Education a wancan lokacin. To, muna karatu a nan 1979, sai aka samu wannan lokacin da aka yi saura a Iran. Domin kuma ɗalibai akwai MSS, duk makarantu na arewa a lokacin suna ƙungiyar musulmi ɗalibai. To, kuma ta Zaria ita tafi suna, wanda har suka kai suka yi wata hatsaniya tsakaninsu da wata ƙungiyar 'yan shan giya a Zaria, sai aka kore su. To, sai suka shirya wani kwas na Arabic, na koyon Larabci. A can dai makarantar da na taɓa yi da nake faɗa maka, Bagauda, a lokacin an mayar da ita ta 'yan mata. To, a nan lokacin muka zauna muke karatu, hatta su Dr. Bashir Aliyu ɗin nan, su Dr. Bashir Galadanci, Dr. Koni Abdulrashid, Abdulrazak Albarnawi, akwai su da yawa. Ba zan manta ba, akwai wani lokacin a nan muna, in muka yi karatu a aji muke karatu da timetable. Akwai malamanmu, Allah ji kansa, Dr. Na'ibi Suwaid, wanda ake cewa Balaraban ɗan Hausa, shi yake ɗaukar Larabci, da wani Dr. Rashid, da wani wannan ɗan Kabara, Shehu Kabara, da sauransu. Su suke koya mana Larabci. Ana kira wannan course summer course kamar yadda ka sani. To, kuma idan da yamma sai mu zauna inda muke zama ya kai girman ofis ɗin nan, sai a yi halka. Waɗansu daga cikinmu suna muna ƙara wa juna sani. A irin wannan karatun Allah ya sa Malam Aminu Din, Allah ji kansa da rahama, ya gama yin hidimar ƙasa a Kaduna a wannan shekara ta 1979. Ya dawo nan Kano, an tura shi makarantar koyon harshen Larabci domin ya ci gaba da koyarwa a can. Sai ya ji labarin ga abin da ake nan. To, a wannan da yamma sai ya zo ya same mu a wannan halka da muke yi. To, tun daga wannan lokacin, tun da mu muna da shauƙin mu koyi ilimi, shi kuma ya zo yadda ya kasance Malam Aminu Din Abubakar, Allah ji kansu da rahama, shi kuma yana da zimmar ya koyar.
To kaga an samu ga mai koyo ga mai koyarwa, kaga sai aiki. To a tun a wannan lokacin muka saba da shi, har da muka gama wannan summer course na sati 6 muka koma, to muna tare da shi. Muke zuwa kuma karatun da yake duk Lahadi a nan Jami'ar Bayero ta Kano, tsohon Buka wato old site, a nan masallacin duk Lahadi za mu ce wannan yana koyar da su fiqhu sunna nan da sauransu. To ai darussa na musulunci ne gaba ɗaya. Akwai littafi da malam ya koya mana ne na Sheikh Nasiruddin Albani, Tahzirus Sajid. Sannan kuma akwai littattafai da yawa. Akwai littafin Sifatu Salatin Nabi. Kafin mu shiga mu karanta Sifatu Salatin Nabi, mun karanta Ta'alimus Salat, Ta'alimus Salat, wanda shi ma littafi ne da yake koyar da sallah sosai. Sannan kuma aka ci gaba da karatu ba kama hannun yaro. To mun yi karatun ne ba wai don a bamu wata shahada ko wani wannan ba, a'a, mun yi domin kanmu, kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya sabulu. To neman ilimi na addini, kamar yadda hadisi ya tabbata cewa shi neman ilimi tun daga zanin goyo ne zuwa likafani, babu wani waje da zaka ce an tsaya ga neman ilimi na addini. Domin Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wa fawqa kulli zai ilmin alim. A burbushin kowanne mai ilimi, duk darajar da ka kai, sai ka Allah ya kawo maka wanda ya zaka ƙari da shi akan wani abu. Saboda abin da nake kira ga matasa, gaskiya ana neman ilimi a wannan zamani, matasa sun tashi haikan, amma kuma aiki da shi a nan gizo yake saƙa. To alhamdulillahi, zan fara ni ba wai an ce yaban kai jahilci. To kuma gaskiya tun daga aji 1 nan zuwa aji 7 a firamare, matsayina baya wuce na 1, na 2 ko na 3. Amma akwai wani abu da ya faru a aji 5. Ka san ka da ɗan ƙauye ko ba ƙauye da ake cewa. Akwai biki da za a yi a Kano, ina monita, na biyo 'yan biki, na to da makullin aji. Ran wanda za a zo ina monita ya tafi Kano. Aji dai sai ɓallewa aka yi. Saboda da muka koma daga biki aka yi min bulala, sannan aka cire ni daga monita. To amma Allah da ikonsa da muka je aji 6 sai kuma aka bani shugabancin, na ya dawo min da na zama ni ne house captain ne. Kuma da aji 7 na zama shugaban ɗalibai karo na 2. A to abinci mu da muke 'yan ƙauye, akwai abincin da ya fi tuwo. Ni na fi son ma tuwon, wallahi na fi son tuwon da kullum wanda muke da iyalina. Wai sun son masara, masara sai ka ci masara tsakar dare sai ka je cikin ka wayan.